Ke nake yi wa magana, me kika ce?
Ban ce komai ba, Hajiya.
Kin tabbata ba abin da kika ce?
Ban ce komai ba. Gyare-gyare na nake yi. Wannan bakin nawa. Saka jaza mun masifa, ina zaune na lami lafiya ƙalau.
Bismillah. Ah, ka ba kullum hulata a ciki.
Ma ɗauka daga baya.
Mu je.
Tafi a hankali, tafi a hankali.
Masha Allah.
Yawwa.
Ga fa uwar gida ran gida.
A'a, masha Allah.
Uwar gida ran gida. Fita za a yi ne da?
Masha Allah. Yawwa, sannu, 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 hankali.
Eh, sannu.
Sannu.
Barka da zuwa, Rukayya.
Yawwa, sannu.
Ai ban san za ku zo da wuri haka ba.
Ya da yake kin san sammako muka yi.
Ayya.
Wallahi.
Masha Allah. To, bari an taya ku da wannan akwatin.
Bismillah.
To.
Masha Allah. Bismillah. Ga guri zauna mana.
Ni kuma kawai mu wuce ciki.
A Safiya, abin da ya kamata a yi ki shige sai a kai ta ɗakin da za su sauka.
Nan nake ƙoƙarin kai ta.
To maza a kai su. Ina mai ran take?
Bara zan turo ta.
Ta ai kam ajiye mai ran ta zo ta karɓi kayan ta kai.
Ta.
Me aikinta, me amfaninta a gidan? Ka ji fa, za ta bi min Safiya da ɗaukan kaya. Barka da zuwa. Kuma ƙara.
Alhaji Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah, jiki kuma ya yi ƙwari.
A'a, to ai haka rayuwa take ai. Ita dama ai hawa ce da sauka.
Gaskiya ne.
Eh.
Kuma cikan mutum shine a tsammaci hakan.
Insha Allah, wannan shine daidai.
Yusuf, ka ɗau lokaci rabonka da Kano fa.
Haba malam, rabona da Kano ai na manta.
Aƙalla kusan shekaru nawa zai kai 6 ko 7.
Wane 5? Ai na fi shekara 6 ban zo garin nan ba.
6.
Eh.
Ya kaga canjin gari?
Malam, ai gari ya canja. Ya kuma yi kyau.
Alhamdulillah.
Duk da dai ina ganin sa a hoto.
Eh.
Amma dai ba kamar abin da za ka gani a zahiri ba.
Sai dai ɗimbin almajirai da suka addabe mu.
Subhanallah. Ai wannan abin shi zan gaya maka. Daga dara. Yaro bai san ni baƙo ba ne, ɗan gari ne, ya fara rabka min magiya.
Oyo.
Ya ce maka dan Muhammadu Rasulullahi Ka hana shi ya ce baka ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka suke.
Haka akwai matsala.
Haka ne.
Akwai matsala.
Haka ne, wani ma ya ma tsaki.
To a dai san yadda za a samu masa mafita su ma. A riƙa kai musu abinci a makarantun su, ko ba haka ba shi ke fito da su.
Gaskiya.
In ba abinci dole a fito.
To gaskiya sai ka yi riko da zumunci. Ba dan waya ba ma da sai a ce gaba ɗaya an yanke komai.
Haji Mudassir, ai yanzu ba gashi na zo ba. Ka jira ka gani. In Allah da sai kun gaji da ni.
A ai ka san mu da karamci.
Ka sani ma ko nan gaba ma sa neman wani fuloti ni ma in zo na yanki guri in gina. Mu da mu ci gaba da rayuwa.
Wai na mutumin ku kuna magana?
Gaskiya mun kwana biyu mai magana ba. Kai ma Umar nake so in tambaye ka.
Eh.
Yana ina ne?
A Umar na kwana biyu, amma dai kamar wata 2 da suka wuce mun yi magana da shi.
Masha Allah.
Na haɗu da shi ma gaskiya ina jin ko zai tafiya ne ma a lokacin muka.
Ai tun da na zo.
Eh.
Sai na karaɗe duk wanda na ji ba ban gan shi ba sai mun haɗu da shi.
A gaskiya. Karaɗuwa kenan suna wani gari. Ala Yusuf.
Allah alaihi
Masha Allah, bari ina ta take abin da kaga bari sai sa ta kawo muku drinks da waye kun ɗau hanya da waye ko balangu zaka ci ne.
Gaskiya dai da yafi. Ka san Mai wajiya.
Mai maiko. To bari a samu fresh.
A haɗu da ɗan fililiki.
To shikenan fresh. Amma ai dole haɗa ma da gurasa.
A'a, duka dai. Na zo Kano ban ci gurasa ba, ai ban zo ba.
A gaskiya kuwa, gaskiya ne.
A'a, ba Alhaji, ka zo Kano ba gurasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ina. Haba.
Ya ka ji ta?
Awa an gana.
Ai bugun jakar ce.
Ai da mun ga bako daga Kano. Don duba ya kanta jaka, jira muke fito da gurasa.
Bari. An fito?
An ji wani?
Zauna mana. Zauna. Kin ci taki gurasa a ciki ko baki wannan?
Na ci.
To masha Allah.
Rukayya ko? Ya kamata ki zo mu shiga kicin mu dan dafa musu wani abu tunda kin ga dai gurasa ba abinci ba ne.
To amma dai
Kin ga na sa halinki. Jira kike in ba da umarni ko? To na yadda. Aje a taya ta aiki. Ka san ita? Duk motsi sai ta nemi izini. Haka Allah ya yi ta. Komai za ta yi sai na ce. In ban ce ba, in kaga tana nan kuni kunin to jira take in ce ayi kaza. To na yadda. Aje a taya ta girki.
To amma ranka ya daɗe, ka san baƙunta muka zo kuma ba komai kake ci ba, yanzu ban san ko suna da abin da za a dafa ka ci ba.
Kar ki damu. Ko me aka samu a gidan? Ai mun zan karɓa. Ai ke ce zaki dafa. Tunda ke ce zaki menene ba damuwa zan iya ci insha Allah.
Shikenan.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Allah ya kara lafiya da nisan
Amin ya rabbal alamin. Masha Allah. Yawwa. Ta fito lafiya.
Gaskiya ka yi sa'an mata.
Wa wannan? Ai yar aljanna kenan a zahiri. Ba an ce aljanna mace na ƙarƙashin kafan mijinta ba? Kaga haka? Ai tuni na daga. Wannan haba malam.
Wasu mazan sai su ɗauka rakiya suka yi ba.
Ai kam wasu rako suka yi, mu suka rako. Dan ni dai wannan yarinyar a duniya ban san abin da zai tashi hankalinta. Lokacin take jinyan nan inda ka san ni ne na ɓaɓɓalle haka nake ji. Saboda na san wace ce ita. Na san irin abin da nake samu daga gare ta. Duba dai ka gani malam.
Me sirrin ne Yusuf?
Ai sirrin kawai godiyar Allah ce da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tsaya kawai a dirfafa a nemi matar da ta dace.
Ƙawata, me za mu dafa ne?
Yanzu dai ki zaɓa mana koma menene.
To, ni dai mijina ya fi son jollof rice da plantain. Ban san mijinki ba me yake so.
Ni kin ga mijina ko me na dafa na bashi yana so.
To, eh, ni ma haka ne amma ai kin sani akwai zaɓi. Ni sometimes mijina yana da abin da yake so ko da na mishi laifi ne in na dafa mishi na san irin na ci banza ɗin nan.
Haka ne. Ni ma to mijin nawa ai yana son jollof rice da plantain ɗin. Ba matsala kawai a yi.
Kenan kin san me za a yi? Yanzu ki soya mana plantain, ni bari in mana jollof rice ɗin.
Okay.
Ya haka? Me ya faru? Menene me ya same ki?
Wayyo Allah na.
Subhanallahi, sannu.
Wayyo.
Sannu. Me ya same ki?
Wayyo Allah na wayyo. Kira min mijina.
Inna lillahi, sannu.
Wayyo cikina.
Sannu. Sannu ki a hankali.
Kira min shi ki sauri.
Inna lillahi. To tsaya bari a kirawo shi.
Shakiya. Ah, wajen yana son plantain.
Alhamdulillah ma ai. Somehow dai ga ta nan dai na kwantar da ita.
To ya yanayin jikin?
A da alhamdulillah mu zauna.
A'a, haba Alhaji. Iyalinka ba lafiya. Wace hira kuma zani? Ai ba nutsuwa. Gwara ka koma gurin ta gaskiya. Ka je ka dan kula da ita. Ni ma sai na abin da na ko ba ka ba.
To shikenan kafin an jima ko?
Eh to ni ma min izini zan shiga in ga tawa.
To bismillah bismillah.
Bismillah.
Allah ya bata lafiya.
Akwai nan hannun daman ka nan.
To masha Allah.
Sai ka bi Eh, wancan ɗakin.
Nan haka ta yi kenan.
Zan je in same ta.
Anti, ko akwai abin da zan ɗan taimaka miki da shi?
Eh, akwai. Ki ɗan ɗauki tukunyan nan ki ɗan ɗora min shi.
Okay.
Amma na ga kaman uwar ɗakin kin nan fa ba ta son yin aiki ko? Kawai daga mun zo za mu yi girki kawai ta kama wani rashin lafiya ta je ta kwanta.
Wallahi ba wai ba ta son aiki ba ne, kawai dai ina ganin yanayin jikin nata ne yau ba ƙwari shi yasa.
To Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin. Ruwa za a sa?
Eh, ki sa sai ki ɗora. Akwai kabeji a can, ki ɗauki wuka, ga kabeji a leda sai ki yanka mana.
Auta, na cika miki burin ko?
Ƙwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka dai.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Gurin amarya ya leƙa FMK.
Safiya, yaya jikin kuwa?
Alhamdulillah da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya, ina ta girki ban yi tambayi jiki ba.
Ko dai an samu ƙaruwa ne ƙawata?
Mera lafiya?
Wallahi kaina ne ya ɗan yanka min shi ne ya yi min zafi. Aiki ne miki yawa, ba ya hutawa wallahi.
Gaskiya ne, aikin da Mera take a gidan nan yana da ɗimbin yawa. Kama daga girki, wanke-wanke, share-share, wanki da guga, gyara gado da dai sauransu. Duk ita take yi.
Gyaran gado?
Har gado.
Anya kuwa matan nan taka ba abin da yake damunta?
A'a, ba abin da yake damunta, yanayi ne na ciwo. To da mun ɗauka ma aljanu ne, to kuma Allah ya sa bayan mun tsina da bincike aka ga ba haka ba ne. Amma ka san ciwon jikin mutum kuma yanayi yakan ɗan zo daga lokaci zuwa lokaci. Garau take.
Amma Alhaji Mudassir, ko da babu almutsotsai akan yarinyar nan, ai akwai buƙatar a je asibiti domin a bincika a san me yake damunta. Tun da na ga a bayananka sun tabbatar da cewa yarinyar nan ba wasu aikace-aikace take a gidan nan ba. Tunda hatta da gado ba ita take gyara shi ba, kuma gashi a gana shi na ganta a cikin wani yanayi. Ya kamata a san dalili.
Ni ma dai haka na gani wallahi.
Ikon Allah. Amma dai da mamaki. Kin tabbata?
Ka tabbata.
Yawwa Yusuf, ah sorry. Komai is now ready. An samu pillowcase ɗin da an saka, blanket ɗin ma shi ma an canja shi.
So I'm sorry to tell you, gaskiya Umar ya kira ni yanzu.
Akan
Ya samu mana apartment da za mu je mu zauna.
Apartment kuma? Shi nake mun ban magana apartment ai.
Ka yi haƙuri. Yanzu ya riga ya kama, ya za a yi da shi?
To amma despite that, ai ma mun ke magana za ka zauna a nan gidan saboda mu samu mu tattauna abubuwa.
Ya za ka yi?
Ya sani to, amma dai tunda ya riga ya yi abin nan kuma.
It's okay, it's okay. Ko wani abu aka yi muku?
A kai, haba haba Mudassir.
A inda wani abu ku faɗa mu.
Ba na abu ba ne.
Bari in sa.
Eh, mata magana sai ta shigo ta duba ta, sai kuma sai mu fita sai mu je mu abin ga. Kamar bai ji daɗi ba.
To ya za a yi?
Amma dai ke in dai za ki ci farin ciki haka ba yanda zan yi, an gwara mutum ko ba haka ba. Ko ta cinye rago gurasan ne.
Sun cinye gurasan ai.
Ai dole ba su bata ba ai.
Eh. Ni da ina tunanin da na yi oda na ce za ku wuce da ita.
Eh to ai tunda ba yau za mu koma ba. Ai wannan ba matsala ba ne. Ai dama kai ma ka sani. Ai a doka ta lalle zan tafi sai na tafi da ita. Dan ni ma da na je za a kwance jakata.
Gaskiya ne.
A gada me na zo. Ai dole ka nemi
Na ce a haɗa da funkasu.
Eh to gwara ma shifin kasuwa na iya samun sa a can, amma dai tunda na Kano ne.
Eh.
Eh na san ƙarshen ta na musamman ne.
Da bambanci.
Shi ma a ƙara da shi duk ba zai iya shiga ba.
Sai kuma me?
Eh to sai gireba.
Gireba.
Gaskiya ina son gireba sosai.
To.
Da ni da na ji an kawo kayan gara to ita nake fara cajewa.
Alhamdulillah.
Eh in ba na ci gireba sannan sai in lalubi alkaki. Ai shi wannan da buƙatar su sosai gaskiya.
Kai Allah ya za mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan lamari amma dai gaskiya ni dai ban ji daɗi ba. Gireba.
Wa alaikum salam. A'a haji. Haji. Ha. Abu jajan.
Dan halak. Yaya?
Namijin duniya.
Malam Umar. Ah, ya ku je faka faka kai ka ce ana koran mutane.
Baka san me ba. Wani mai gidana ne zai zo. Kuma inda zan sauke kun shi ma a kusa da gun zai sauka. To kaga in ban je ba akwai matsala.
Ai Umar yana nan ne da halin nasa.
Wallahi na nan.
Abu jajan ke.
Ai ko dai yaya ka bari a yi a tsanake.
Shi ne ai.
Kuma maganan ma da ake ciki yanzu hajjin ma ba su fito ba.
Kai mata waya ma.
Yanzu za su fito insha Allah. A yanzu nan za ka gansu, ka san ni ta sai a hankali take tahowa ai. Eh mai tafiya kasai ta ce ai. Eh a lallaba mun a bata. To ai gaskiya ne.
Ha. Safiya, ina kayan kuma kuka fito haka?
Au. Wallahi mun manto kayan a ciki, amma bari in je in ɗauko.
Ɗauko mata.
Ai ba sai kin je ba ma, ita ma ba sai ta je ba, ai wa mai magana ta fito da kayan.
A ni a wajen ɗan lallaba mata kayanta sai in riƙo mata su, ko ba haka ba da wani na zo da su.
A'a dai aka bari in je in ɗauko. Kaga yarinyar nan bata jin daɗi, bata da lafiya.
Duk ba ku san me ba. A ina kayan suke?
Yana nan ciki. To mu je mu ɗauko. Mu je mu ɗauko.
Wannan.
Wannan azarbaɓi. Azarbaɓi, azarbaɓi sai ya tisa ku.
Umar Afujaja.
Sai ya tisa ku.
Afujaja.
Sai ya tisa ku. Eh. Ga fa mutuniyar. Ga mutuniyar fa.
Ko dai a hankali. Mu taho daga baki baki da san tokin ga sai mu wuce. Masha Allah ga sanin masa ɗauko kayan. To an mata sallama?
Sai mun yi waya.
To masha Allah, to salamu alaikum, mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum. Bismillah.
Yayi, Allah ya kyauta. Wannan lamari, wannan lamari.
Finally I can have my house to myself. Da sun zo sun wani cika mutane gida. Sai wani surutu suke, mutum ba zai samu lokacin da zai kwanta ya ji daɗin gidan shi ba. Wancan munafikin abokin nashi da ya gayyato. Ina jin waƙoƙin P-Square ma zan sa yau in ci rawa na.
Hello? Dan Allah yanzu yanzu nan ina so yanzu na mu haɗa alƙawo ƙarshen lamarin nan yanzu.
Okay. To kuna ina?
Ko ke fa?
Wannan ita ce akwatin take da ta ara ko wacce kika siyo a Jidda.
Sak ma kuwa. Masha Allah.
Yawa, wannan ita ce rigar ki da ta ara ke mata kona miki ko? Ya kika shiru ko dai har yanzu gaban ce bata ƙare ba shekara guda.
Abin da yake ta bani mamaki, sak komai irin tawa, kuma a algazaru?
Kwarai ma kuwa, in kika taɓa ma wannan tafi ta kwaliti.
Lalle Algazari ya ciri tuta a Najeriya Kano a namba 17 Hajj Camp Market.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.
Ke dai wannan halayyar taki da ɗabi'ar ta banza ce, ba za ta amfane ki da komai ba. Mutum a ce a yi shi da ƙin mutane? Baƙi na sun zo takanas don su kawo min ziyara mu ɗauki lokaci mai tsawo da su, amma saboda baƙin halinki sun kasa zama.
To me na yi? Na ce musu su tashi tafi ne, me haɗi na da tafiyan su?
Halinki ma mummuna na ƙin mutane, ki canja.
Dakata dan Allah. Ni fa ban ga abin da na yi musu ba. Ni ban ce musu su tashi tafi ba. Ni kuma ba bakar magana na gaya musu ba. Ta yaya zaka ce ni ce silar tafiyar su?
Ke kuma ba ina zaki?
Eh, zan zo in tattara kayan wanke-wanke.
Wai ce ki fito to? Ke da baki da lafiya? Ko matsa miki aka ki fito?
A'a, ba wanda ya matsa min, da kaina na fito.
Ke, don't lie to me. Akan me za a matsa miki an bai wani abu shikenan? Wani irin rashin tausayi ne wannan? Mutum bai da lafiya bara a bar shi ya samu lafiya ba, akan kowa take wannan jarabta ta Ubangiji shikenan a matsa masa a ce sai ya fito ya aiki. What kind of injustice is this?
Sa ba takura min ta yi ba.
Ke, ina magana kina magana?
Sorry sir.
Kin sha maganin ki kuwa?
Eh, na sha.
Koma ciki ki huta. Ki kuma za ki tashi ki abin da ya dace, ki gyaggyara guri duka duka guri nan kaca kaca, kwanukan da abubuwan ki je duk ki kwashe a wanke wanda za a wanke, a je a gyara dining table. Zo kin zauna a nan kin daga kafafu kina kallon waya. Kina abin nan. Ke baki iya girki ba, ke baki iya tsafta ba, ke ga ki nan ba abin da kika iya na tarare mutane, kazanta ta miki yawa duk gashi nan babu babu is too much on you.
Ni yau kake gaya wa baƙaƙe magana akan waccan yarinyar.
Na gode. Ni ce ban iya girki ba. Ni ce ƙazama. Ni ce malalatacciya ko? Duk ni kaɗai. Amma ai a haka ka gani, ka nace sai da ka raba ni da gidan ubana, ka kawo ni nan gidan naka. Da duk baka san da wa'annan abubuwan ba sai yanzu.
Ba ƙazafi aka yi miki ba. Zahiri ne kuma abin da ya tabbata ne. Shi ne magana.
Wani kin sha magani, kin ci abinci, ki je ki kwanta ki huta. Da binta kai ka bata maganin ta sha. Je same ka a ɗaki. Ka ga a gidan nan ka ce min ƙazama, ka ce min malalaciya, kuma akan duk abubuwan da suke faruwa a gidan nan. To yanzu dai ina so a wata kuka hanci, kuma yanzun nan ba wai sai da jimawa ba.
Alhamdulillah, yanzu dai a taƙaice dai saki kike so kenan ko?
Saki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah.
Ni fa ba abin da nake nufi ba kenan.
To.
Abin da nake nufi, kaga idan na gyara gidana za ka ce ba ni ne ba. Idan na yi girki sai ka ce ba ni na yi girki ba. Duk abin da ya faru a gidan nan idan na ce maka ni ne, cewa kake ba ni ne ba. To ni dai na fahimci matsalar mu a gidan nan Mira ce. Shi yasa nake so kawai yanzu a sallame ta ta bar gidan nan. Kaga duk abin da ka gani a gidan nan a zuciyarka ma ba za ka zama baka da wani kokonto, ka san ni ce na yi.
Anya ku za a sallame ta? Wannan shawara taki ai ba yiwuwa ta ba.
Me yasa ba za ta yi ba?
A'a, saboda ba ta da laifi, ba ta da haƙƙi. Yau aka ce ta bar gidan nan ma mun ɗauki alhakinta. Abin da ya kamata, tunda kin gane gaskiya, kin gane kurakuranki, to ki mai da hankali ki yi abin da ya kamata. Komai ki yi da kanki. Shikenan, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa, ita ta tsaya a matsayin 'yar aikinta, ke ki tsaya a matsayinki na matar aure, matar gida. Amma in dai ba haka ba, wannan al'amari bai kawo ƙarshe ba, kuma ba za mu taɓa samun fahimta tsakanin ni da ke ba.
Ni dai ban san dalilin da yasa baka so a kori Mira daga gidan nan ba.
Ba wani dalili kawai illa adalci da gaskiya, saboda ba ta da wani laifi. Duk abin da aka yi ke laifinki ne. Amma ba danne-dannen waya da chatting da yin ci gaba da irin nuna mulki da isa da rashin ke komai sai dai a miki ba.
A'a, ko ni na ko na yi ɗin ma cewa kake ba ni na yi ba.
Yanzu kin ga bacci nake ji, ki ƙyale ni in huta, in gyangyaɗi na yadda nake so. In ta kama ma ina munshari kar ki tashe ni. Miƙon fulan nan.